Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littattafan marubuta daban-daban, wanda a yau muke ɗauke da sabon littafin mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Da fatan za ku biyo mu a cikin wannan littafi. Garin Kogoro daji ne wanda wasu mutane ke rayuwa a cikinsa, ba su da wani addini da ya wuce bautar wani ƙaton gunki wanda duk shekara sai an yanka masa mutane guda 5 ya sha jini. Su kuma mutanen garin sun ci namansu suna bikinsu na al'ada. Duk shekara suna fita iyakar garinsu suna kama mutane, duk wanda Allah ya sa tsautsayi ya shigo da shi dajin suna kama su su ɗaure su, sai ƙarshen shekara su yanka su, su ba wa gunkinsu jinin, su gasa nama a ci a sha burkutu. Ba su da wata sutura sai dai su sa fata ko ganye su rufe gabansu da ita. Matan kuma su ɗan kara a mamansu. Idan sun zama ‘yan mata suna ɗaura auren duk wata budurwa a ƙarshen shekara a bikinsu na shekara. Shi yasa ba ƙaramin gagarumin taro ake yi ba. Sarkin garin azzalumi ne, ba shi da imani ko kaɗan. Idan kuma kika yi haihuwar fari za a dafa ɗan a cinye shi, wanda sai an fara kai wa sarkin nama, wannan kenan. Tankwai, Tankwai, wai kina ina ne? Ki je ki ɗebo mana ruwa a rafi. Kin san gidan nan bamu da ruwa ko kaɗan ko? Ko sai dare yayi? Kin san garin nan almuru na kawo kai, ba a zuwa rafi saboda mugayen abubuwa da ke hanyar. Kai Lamunde, ga ni nan bara na biya wa su Rama da Aduke sai mu tafi. Yauwa ku yi sauri kar ku jima. Tankwai ta sa kai da tulunta a hannu tana tafe tana wasa, ta biya wa Rama da Aduke. Suna tafe suna hirar wasan da za a yi na wannan shekarar. Aduke ta ce, Tunkwai, wai ko me yasa har yau kin ƙi ki saurari Ja'e ne? Ya kamata zuwa yanzu ki bashi haɗin kai tunda kin ga har yanzu baki samu wanda ya kwanta miki ba. Tankwai ta kalle ta ta ce, ni fa ban son wannan rayuwar ta mutanen garinmu, kawai don ban san yadda zan yi ba, amma gaskiya wannan yanka mutanen bana son sa. Duk fa jinsin mu ɗaya, irin mu guda. Kuna kallo idan aka rasa mazan mu ake yankawa. Kana ji kana gani za a yanka abin da ka haifa don rashin imani. Ba a fita a garin nan, ba mai shigo mana. Duk wanda ya shigo sunansa matacce. Ina fatan canji ya zo mana a wannan garin. Ni sam bana son Ja'e saboda ɗan sarkin garin nan ne. Shi ma ba shi da imani tamkar mahaifinsa. Kin san kuma in sarki ya faɗi shi ne sarki. Amma zan ƙara tunani a kai, zan yi shawara da Lamunde. A nan suka sami waje suka zauna suna ta hirarsu da hirar yadda wasansu na wannan shekarar za ya kaya. Yadda ake wasa da wuta a wajen da macizai. Aduke ta sa tulunta tana ɗebo ruwa, tana ba su labarin saurayinta, tana ɗagowa sai ta ga kamar wani abu na yawo a saman ruwa. Ta zabura ta firgita ta ƙwallawa Tankwai wani razanannen kira. Duba min, kamar abu nake gani a saman ruwan nan. Menene wannan? Tankwai jaruma ba ta da tsoro. Zuciyarta a dake take amma akwai ta da tausayi. Ta matsa kusa. Rama da Aduke sai ja da baya suke. Ta sa ƙafarta ta shiga ruwan tana jawowa. Sai ta ga wani abu ta saki wata razananniyar ƙara wadda ta firgita su gaba ɗayansu. Suka zaura da gudu suka bar ta a wajen tana mai da wani irin numfashi saboda bata taɓa ganin irinsa ba tunda take a rayuwarta. Shin wai me Tankwai ta gani da ya firgita ta? Cikin firgici ta ƙara kallonsa, ta gan shi kwance lanƙwam cikin ruwa. Bai taɓa ganin mutum mai kyau irinsa ba. Tabbas wannan ba ɗan yankinsu ba ne. Ruwa ne ya kaɗo shi nan gaɓar. To amma kamar fa bai mutu ba. Ta sa iya ƙarfinta ta jawo shi, sai ta ga kansa a fashe yana ta zubar da jini. Ta sa kunnenta a kan ƙirjin shi, ta ji yana numfashi. Ta jawo shi gefe, ta ɓoye shi a bayan bishiya yadda ba wanda zai gan shi. Ta shiga daji ta ɗebo ganyayyaki na tsaida jini ta sa a wajen da ya rame. Ta dinga danna cikinsa ruwa yana fitowa ta hanci ta baki. Amma bai farfaɗo ba, yana dai ta atishawa. Da gudu Aduke ta shiga gidan tana kira, Lamunde, yau mun shiga tara, Badu ya taimake mu. Tankwai tana bakin ruwa ta yi gamo. Lamunde ta ɗora hannu ta dinga runtuma ihu. Kira take, Badu ka taimake ni, ka kuɓutar min da ‘'yata. Ita kaɗai ce da ni, ban da kowa ban da komai sai ita kaɗai. Badu ka kawo taimako. Rama tuni ta garzaya gidan sarki. Tana zuwa a bakin shiga ta gamu da Ja'e. Ta zube tana haki, faɗi take, jinjina gare ka magajin ƙaho. Badu ya taimake ka. Tankwai na bakin ruwa ta yi gamo. Ina ga zuwa yanzu ba Tankwai.
Kai min aikin gafara sarkin gobe. Yana jin wannan magana ya miƙe a zabure, ya saki wani ashar, nan da nan ya kira fadawa suka ɗunguma sai daji. Suna tafe suna ta zage-zage. Tana zaune ta ɗaura kansa akan cinyarta, ta jiyo kamar hayaniya daga nesa. Da sauri ta tashi ta ja shi can ciki wajen wata bishiya, ta yi maza ta dawo bakin ruwa, tana fitowa suka ƙaraso. Ja'e ya kalle ta, ta kalle shi ya ce, ina yake? Me ya same ki? A gigice yake tambayar ta, ta ce, ba komai. Na ga jini a jikinki, me ya same ki ne? Me kike ɓoye min? Ba komai na gaya ma, wata dabba ce ta fito daga ruwa amma na kashe ta, ba abin da ya same ni. Kin tabbata? Ta ce haka ne. Ya daka fadawan wata mahaukaciyar tsawa ya ce, kai ku duba lungu da saƙo, gobe ba wani abu na cutarwa a nan. Nan da nan suka bazu cikin daji da gefe suna lalube. Hankalinta ya yi masifar tashi da ta ga ɗaya ya durfafi wajen da ta ɓoye shi. Ta dinga addu'ar Bade ya taimake ta. Har ya kusa zuwa wajen Ja'e ya ƙwala masa kira ya ce, kai ku zo mu tafi, ku ɗauko wa'innan tulunan. Dukansu ya sa su a gaba sai waiwayensa take suna tafe. Ja'e yana mata hira amma sam hankalinta baya kansa. Ya ce ki amince da ni bikin shekarar bana tunda ya kusa a ɗaura mana aure. Mutum ɗaya ake nema daga nan zuwa wata 2 masu zuwa za a gabatar da bikin, ki amince da ni. Ina san bata san me yake cewa ba. Hankalinta yana kan wancan mutum da ta tsinta a bakin ruwa. Tana fatan kar ya farka ya shigo gari a kama shi, tunda dama mutum ɗaya ake nema. Hankalinta ya tashi. Gashi ba a shiga wannan dajin da daddare. Yanzu ya za ta yi, meye mafita? Sai da ya taɓo ta sannan ta yi firgigit. Ko da wata matsala ne? A'a, ko tunanin auren mu kike yi? Ta yi yaƙe, kar ki ɗaga hankalinki, duk wata wahala ni zan ɗauke miki ta, baku da matsala. Ta ce ka bari zan yi magana da Lamunde. Yadda muka yi zan gaya ma. Ya ɓata rai, ita za ta zauna da ni? To ko kina so ko ba kya so, ki shirya aure a wannan shekarar. Na gaji da binki da nake kina min wasa. Ki sani kin san halina, ni ne magajin garin nan, don haka dole na samu abin da nake so. Ban taɓa neman abu na rasa ba, ba zan fara a kanki ba. Na gaya miki, don kin ji ina son ki? A fusace ta juyo, ta kalli tsakar idon shi, saboda ba ta da tsoro ta ce, ban ce ba zan aure ka ba, amma baka isa kai min dole ba, sai na yi shawara, don ba a ƙarƙashin kaina nake ba, balle kai min zaluncin ka da ka saba. Ransa a matuƙar ɓace ce, ni kike gaya wa haka? Ya ɗaga hannu zai mare ta, ta riƙe hannu ta ce kar ka fara, don ni ba sakarya ba ce. Ta wuce ta bashi rai ɓace. Lamunde na zaune kawai ta ga Tankwai ta shigo kamar an jeho ta tana huci. Da gudu Lamunde ta rungume ta tana kuka ta ce, aka ce min wani abu ya kama ki a bakin ruwa. Ki kwantar da hankalinki, ba abin da ya same ni. Ina cikin kwanciyar hankalina. Duk inda nake, Bade yana tare da ni. Kawai tsoro ne irin na su Adoki. Ta ce ni fa na ga abun a saman ruwa, amma ki ce ba komai? Da gaske nake gaya miki ban ga komai ba. Kawai wata dabba ce a ruwa kuma na kashe ta. Ku kwantar da hankalinku. Gayi can an kai muku tulunan ku gida, maza ku je kar a neme ku, na gode muku. Wai lafiyar ki? Tunda kika dawo kin kasa magana, kin zuba waje guda ido, ko dai kin yi gamo ne? Tankwai da ke fa nake magana, lafiyar ki kuwa? Ta girgiza ta, sannan ta dawo hayyacinta. Lamunde ke babata ce, ba zan iya ɓoye miki ba. Na tsinci wani mutum ne a cikin ruwa, na ɓoye shi a cikin daji. Ban san wani abu ya same shi saboda ba irinmu ba ne, ba ɗan garin nan ba ne. Idan suka gan shi za su kashe shi. Ya bani tausayi. Ki tashi mu shiga daji mu ɗauko shi. Hey Tankwai, me yake damun ki ne? Kin fi kowa sanin gagarumar matsalar da ke cikin dajin. Shin wai ma waye shi ne? Kin san idan aka kama mu, mun shiga tara wajen sarki ƙaho? Kawai ki bar shi har ya tashi a can, tunda kin taimake shi. Ya koma inda ya fito ta cikin ruwa tun kafin gari ya waye, farga da shi su cin masa. Lamunde haka ba zai yiwu ba. Ina jin tausayinsa. Dole mu je mu taimake shi. To ki bari da duku-duku kafin gari ya ida wayewa sai mu tai mu zo da shi. Amma ina jin tsoro sosai. Kar ki damu Lamunde, ba abin da zai faru. Ina jin hakan a jikina, cewar Tankwai. Mommy, mommy, ina Daddy? Yau kwana 5 ban gan shi ba. Kin ce zai dawo? Zai dawo. Daddy bai taɓa mana haka ba, ko baya ƙasar nan yana kira na. Kuma har yanzu kin ce zai dawo. Wallahi Asara zan ci ubanki. Yana can yayi tafiyarsa yawon iskancinsa. Za ki dame ni, matsa ki bani waje, kar na hamɓare ki. Asara ta sa kuka ta kama hannun Ansar ƙaninta. Suka shige ɗakin su suna ta kuka da begen daɗin su. Kai tsaye ya sawo kai cikin falon yana wani mugun wari na 'yan maye. Cike da maye ya kalle ta, komai ya kammala.
Kimanin kwana 5 mun ɓatar da shi daga doron ƙasa, mun kashe shi, mun cilla gawarsa cikin ruwa. He he, ya sheƙe da wata mahaukaciyar dariya. Don haka ki ba mu rabonmu ni da abokaina. A wulaƙance ta kalle shi. Kai Yahuza, ni fa yayarka ce, baka da mutunci wallahi. Don kun min wannan ɗan ƙaramin aikin sai na biya ku? A wajen ku wannan ba komai ba ne, kuma ka san idan waɗannan tsinannun iyayen nasa suka ga na fara wadaƙa da kuɗi za su ɗago wani abu. Kana gani sun kasa tsaye, sun kasa zaune. Neman mafita kawai suke. Na ji labarin an gano motarsa a bakin titi inda kuka ɗauke shi ɗazu. Al'amin ƙaninsa ya zo yake gayan shi ma za su tsananta bincike a kansa. Suna ta addu'a, ka san su. Ka bari ba yanzu ba, sai komai ya lafa sun haƙura. Ke kin isa? Cewar Yahuza. Wallahi Jidda kin yi kaɗan. Ko ki bani ko yanzu ki bi shi inda ya je, ba mijinki ba ne ba, dukiyar ku ce. Dalla malama bani ko yanzu na farke miki ciki, ki ga 'yan hanjinki a waje. Na ɗiba abin da zan ɗiba. Jidda jiki na rawa ta ce baya ajiye kuɗi a gida, ka sani. Kuɗin gidan nan duka ba za su fi $5 ba. To wallahi dai ki haɗo da sarƙoƙinki, masiyar shegiya mai rawar tsiya. Uwarki ma ba bata kike ba, duk da ita ma shegiyar ita take ɗaure mana gindi. Bare mu ƙannenki, ke kanki kin mallaki dukiya mai tarin yawa saboda mijinki ya sakar miki komai, amma saboda son zuciya irin naku ke da uwarki, duk da ba mora mata kike ba, kuka yanke masa wannan hukuncin. Kuma ni kin san dole a biya mu. Wallahi tashi ki ɗauko kuɗin. Ya daka mata tsawa, da gudu ta shiga ɗaki ta haɗo duka sarƙoƙinta, ta ɗauko masa duka kuɗin da bata san adadinsu ba. Amma daloli ne, don ta san halin Yahuza ba shi da imani. Ƙaninta ne, cikinsu ɗaya, amma bai san wani abu wai shi tausayi ba. Tana kawo masa ya sheƙe da dariya ya ce shegiyar kaya, ganin kabari mai sa a tuna Allah. Ya warce ya ƙara gaba yana faɗin zan dawo don ba wannan ne kawai kasona ba. Yana fita ta lalubo wayarta ta daka ƙawarta kira, tana ɗaga ta ce Afra, kina ina? Maza maza ki zo mu je wajen boka, akwai matsala. Wannan shegen yaron Yahuza zai ban matsala da wannan dattijawan iyayen na Suhail. Wallahi ba su isa ba, maza ki zo. Haba Jidda, la'asar fa ta yi, ko sai kike sai dare za mu isa? Ki yi haƙuri zuwa za asuba sai ki biyo ki ɗauke ni. Kin san hanyar ba ta da kyau. Shikenan, amma don Allah ki shirya da wuri. Ba matsala, sai goben, na gode. Tankwai kwance tana juyi ta kasa bacci. Kawai hoton wannan mutumin take gani, tunda take bata taɓa ganin mutum mai kyansa ba. Ya burge ta, yana da kyau mai ɗaukar hankali. Ita tunda take bata taɓa ganin mutum mai kyansa ba. Wace ce Tankwai? ‘Ya ce wajen Lamunde da Aska, mahaifinta ya rasu tun tana shekara 9. Ita kaɗai ce wajen su Lamunde. Ba wata kyakkyawa ba ce ta tashin hankali, tana dai da kyanta daidai nata, sai dai fa akwai ta da dukiyar Fulani. Ga maka-makan mazaunai, ga hips, kai abin da ba a magana. Idan tana tafiya dole ka shagala da kallonta, saboda takunta ma abin kallo ne. Tana taku ɗaya sai jikinta ya yi wata girgiza mai tada wa maza hankali. Kaf garin Guguru ba wata matashiyar budurwa mai diri irin nata, sai dai a fita kyan fuska. Ga ta da kyan hali, uwa uba nutsuwa da tarbiyya, kamar ba mutuniyar daji ba. Tana da tarin masoya saboda Allah ya yi mata farin jinin samari. Duk cikinsu ba wanda take kulawa, sai gashi ɗan sarki Ƙaho Ja'e yana neman ta. Shi yasa kowa ya janye saboda masifar tsoronsu da ake ji a gari. Ba shi da imani, zai iya sawa a fille maka kai, ba ruwansa. Ta yi juyi ta kasa bacci kawai. Burinta gari ya waye. Lamunde ta yi juyi ta kalle ta ta ce, ki kwantar da hankalinki, zan taimake ki, ki ɗauko shi ki kawo shi nan har ya warke, sai mu sa shi a hanya ya hanzarta barin garin nan. In dai kin yarda. Da murna da farin ciki, na yarda Lamunde, shi yasa nake ƙara ƙaunar ki. Banda kowa sai ke a garin nan. Kar ki damu, amma ki samu wadataccen bacci. Ja'e na shiga gida rai a matuƙar ɓace ya shiga ɗakin mahaifiyarsa yana huci. Asalin mahaifiyarsa Fulani ce irin masu yawo. Hanya ta kawo su kusa da garin Kurugu. Tsautsayi ya sa sarki ya zo gifta ya gansu, ya sa aka kama su. A gabanta ranar bikin shekarar aka yanka babanta, ya aure ta a ranar mahaifiyarta ta haɗiyi zuciya ta mutu. Baƙin ciki ya mata yawa, ta ɗauki alwashin sai ta kawo ƙarshen wannan zalunci. Ta yaya ba ta da mai tallafa mata? Kyakkyawa ce ta ƙarshe, ita ce matar sarki Ƙaho ta 34. Duk cikinsu ba wacce ta taɓa haihuwa da shi ko ɓatan wata. Haka tana ji tana gani ta zama matar Ƙaho. Watan su 3 da aure, ciki ya ɓullo, baƙin ciki wajen sauran matan ba a magana. Gashi sun san halin sarki Ƙaho akan cikin zai iya sa a fille musu kai. A haka a tsangwame ta haifi Ja'e suka haɗa kansu suka tura amintacciyar baiwarsu guda wajen boka suka sa ya mata abin da bayi tafa a ƙara haihuwa. Ya ce an gama.
Ya ba su magani suka sa mata a ƙofar ɗakinta, tunda ta tsallaka shikenan, ita ma bata ƙara haihuwa ba. Bayan ita ya auro mata 12, suna nan amma ba wadda ta ƙara haihuwa a gidan. Shi yasa ya ɗau son duniya ya ɗora wa Ja'e. Duk wannan yanka jariran farko da ake, ba a yanka Ja'e ba, saboda ɗan sarki ne kuma ba wanda ya isa ya yi magana. Akwai wanda ya magana a fada, a take aka yanka shi, aka yi farfesunsa. Sarki ya ce shi ne madadin Ja'e. Tsabar zalunci. Ja'e sunan mahaifin Hure ne mahaifiyarsa, shi yasa take son sa. Ba ta da yadda za ta yi. Gaskiya Hure, dole a ɗaura aurena da Tankwai. Wai har ni za ta ce ba za ta aura ba sai ta yi shawara? Wace ce ita? To zan je zan yi abin da nake so kamar yadda na saba. Duk wadda ta yi min, dan dai kawai ina son ta, shi yasa na ce zan aure ta. Amma ni za ta dinga gaya wa magana? Mata nawa gare ni? Ina da mata 25. Hure ta gyaɗa kai tana mai alawadai da wannan rayuwa da suke ciki. Ta ce kar ka yi haka, ka kwantar da hankalinka, zan je har gida na same ta, za ka aure ta. Cikin ɓacin rai ya juya ya bar ɗakin. Da duko-duko suka bi hanyar daji suna tafe, suna waige don kar wani ya gansu. Suka je bakin ruwa sai suka ƙarasa inda ta ɓoye shi. Suna zuwa ta gan shi kwance yadda ta bar shi. Ta hango shi amma tana zuwa dab da shi ta ga wani ƙatoton maciji ya fasa kai daidai kansa. Da gudu ta ƙarasa, shi kuma macijin ya fesa dafinsa. Ta yi maza ta sa hannunta ta tare, ta saki wata razananniyar ƙara wadda gaba ɗaya dajin ya amsa kowa, ta faɗi a wajen. A guje Lamunde ta ƙarasa kanta, kafin ta isa macijin ya gudu. Ta rasa yadda za ta yi, ga Tankwai a ƙasa a kwance, ga wannan mutumin da ya firgita. Ta rasa yadda za ta yi, ta dinga zagaye can ta tuna ta janye mutumin zuwa wani surƙuƙi can cikin dajin. Tausayinsa ya ratsa ta. Ta dawo wajen Tankwai ta ruɗe, ta idonta ya canja kala ya yi kore shar. A guje ta ture ta, ta bazama. Dama akwai wani masanin macizai a cikin dajin, shi ya san kan dajin. Tana zuwa ta zube ta rushe mai da kuka. Durka, ka taimaka min, ɗiyata na tsakiyar daji, maciji ya sare ta. Ka taimaka min. A firgice ya miƙe ya ɗauko jakar maganinsa ta fata ya biyo bayanta. Suna zuwa yana kallon ta ya ce wannan kububuwa ce wadda ta addabi mutane. Ba taɓa saran wani bai mutu ba. Ita ma wannan ɗiya taki ba saranta ta yi ba. Hucinta ne amma yanzu zan mata magani. Ya duƙufa nan da nan cikin sa'a ta dawo hayyacinta. Lamunde ta dinga zabga masa godiya. Ya tashi ya koma dawa. Jiki ba ƙwari. Yana ina Lamunde? Yana ina? Ki taimaka min mu nemo shi, mu taimake shi, bana so su gan shi su kama shi. Lamunde ta toshe mata baki. Ni na ɓoye shi don kar mai magani ya gan shi. Tashi mu je mu ɗauko shi. Ta kama ta suka miƙe, da ƙyar take takawa. Amma haka ta ƙarfafa jikinta suka nutsa dawa. Lamunde ta ɗaga shi da ƙyar. Tankwai ta taimaka mata suka fara tafiya saboda gari ya fara haske. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi, a madadin White Blood Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Nake cewa mu kasance a cikin wani shirin na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa.